Ƙungiyar ba da agajin gaggawa ta jihar Kano ta haɗa hannu da Majalisar Ɗinkin Duniya domin yaƙi da fatara. Gwamnatin jihar Legas za ta raba tallafin naira miliyan 100 domin bunƙasar masu ƙaramin ƙarfi a harkar noma. Ƙungiyar masu ƙananan sana'o'i mata ta Najeriya ta bayyana jinkirin da ake samu wajen fitar da kayayyakin amfanin gona. Haka zalika kuma muna ɗauke da rahoton ko kun san duka cikin labaran na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Zainab Adam Yusuf ce ke tare da ku ta cikin labaran safe na Juma'a 1 ga watan Nuwamban shekarar 2024, wanda ya daidai da 29 ga watan Rabi'u Sani 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina. Daga nan Hima Rediyo alfaharin manoma mai yaɗa shirye-shiryenta akan mita 91.1 a zangon FM. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su. Tawagar ma'aikatar jin ƙai da yaƙi da yunwa da fatara ta jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Kwamishina Amina Abdullahi Sani tare da mai baiwa ma'aikatar harkokin fasaha Aminu Magashi Garba da daraktan ma'aikatar da abin ya shafa, sun yi wata ganawa cikin nasara da tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a ɗakin taro na majalisar da ke Abuja, ƙarƙashin jagorancin Muhammad M. Michael Fall, mataimakiyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ayyukan jin ƙai coordinator, wanda ya samu rakiyar Maryam Uwaisu, mai ba da shawara da majalisar makasudin shugabanci mai kula da mazaunan bi da bi. Taron ya mayar da hankali ne kan nazarin dabarun haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatar da Majalisar Ɗinkin Duniya don magance ƙalubalen jin ƙai da tsare-tsaren rage raɗaɗi, talauci da yunwa a faɗin jihar Kano. A nan kuma masu fara aikin noma 26 sun gabatar da shirin faɗaɗa kasuwancinsu ga gwamnatin jihar Legas domin samun damar raba tallafin naira miliyan 100 da jihar ta ware domin bunƙasar masu ƙaramin ƙarfi a harkar noma. Manufar tallafin a cikin ra'ayin Lagos Agricton shine buɗe sabbin abubuwa a cikin aikin noma da kimiyyar abinci da kuma baiwa masu tasowa na gaba don haifar da canji a tsarin samar da abinci a Najeriya. Daga cikin kamfanoni 26 da aka fara aikin, gwamnatin jihar Legas ta haɗa hannu da ma'aikatar noma za ta zuba mutane 20 na farko, kuma an ware tallafin a tsakaninsu gwargwadon buƙatunsu. Mataimaki na musamman ga gwamnan kan harkokin noma da samar da abinci, Olurotimi Fashola, ya ce shirin, wanda shine bugu na farko, an fara shi ne da mutane sama da 100. Ya yi farin ciki game da sabbin abubuwa da masu farawa suka nuna, ciki har da bushewar abinci kamar tumatir, barkono, sarrafa kwakwa, yin amfani da zuma, kiwon kifi, tsarin injiniyoyi don noma ba tare da yanayi ba, da kayan abinci don cikar asarar abinci. Kamar yadda muka saba binciko muku abubuwa daban-daban domin amfanuwar ku, a yau ma wakiliyar Musa da Idris Abdullahi ta haɗa mana rahoto kan yadda ake shuka amfanin gona har zuwa girbi ta cikin rahotonmu na ko kun san na wannan rana.
Shin ko kun san yadda ake shuka iri tun daga farko har zuwa lokacin girbi? Shin ko kun san yadda ake sarrafa iri tun daga matakin farko har zuwa lokacin shuka? Malam Tasi'u Idris ɗaya ne daga cikin manoma da ke nan jihar Kano. Ya yi mana bayanin yadda ake sarrafa iri tun daga matakin farko har zuwa lokacin shuka. Ga kuma yadda tattaunawar tamu ta kasance da Malam Tasi'u Idris.
Akwai iri kusan zan ce kala biyu ne. Turanci muna kira akwai iri da yake epigeal germination da kuma iri wanda yake hypogeal germination. Iri wanda yake epigeal germination shine wanda yake fara tsironsa ta ƙasa sannan ya fita Da kansa waje. Akwai kuma wanda yake hypogeal germination, wanda yake fara fitar da tsironsa ta sama sannan ya cigaba da yaɗa saiwarsa ta ƙasa. Misali kaman irin gyaɗa, in za mu dinga lura mu gane cewa da gyaɗa da wake, za mu ga idan za su yi tsiro, wannan kwanson nasu, cotyledon ɗin nasu kenan, yana fitowa waje ne, sama kenan, ya fashe a sama, mu ga kwansonsa, za ku ga ya fito kaman da ɗan hula haka a kansa, sannan kuma jijiyoyinsa su cigaba. Shi kuma wanda yake da epigeal germination, kaman dangin su masara da sauransu da wani abubuwa, su kawai sai dai ka ga tsinin ganye kawai ya fito kai, wannan kwanson, wannan cotyledon ɗin yana cikin ƙasa, zai ruɓe abinsa. To wannan kenan. To shi iri ya ake samar da iri? Da farko iri ana samar da shi ne ta hanyar tantance shi bayan ga wannan girbi na ƙarshen shekara na kaka. A al'adance kenan, yadda muka saba tun zamanin iyaye da kakanni, idan aka yi girbi amfani ya nuna, so akwai wanda ake barinsa yake kai level ɗin da zai zama iri. Kamar misali a kimiyyance ma da zamanance, akwai wanda ake cewa ya kai maturity size da kuma wanda yake maturity level da kuma harvesting level, wanda ya kai ya nuna, ya kai maturity amma bai kai level ɗin da za a girbe shi ba. Akwai kuma wanda yake kan milking stage, mataki mataki ne. So iri ana samun shi ne wanda ya kai matakin harvesting wannan level, wanda ya kai lokacin girbi. Akwai wanda ya nuna amma kuma bai kai a girbe shi ba. So shi iri ana samar da shi ne ta hanyar da wanda ya nuna ya kuma riƙa a cikin gona. Tun a cikin gona za ku gan shi daban yake, ya fi nuna sosai. Za ku ga duk ƙwayarsa ma, idan gero ne, za ku ga ƙwayarsa ma ta fi fitar da ido sosai. Haka zalika idan dawa ce, za ku ga ta fi fitar da ido, ta yi ƙwara-ƙwara, ta nuna, ta cika. Haka ita kanta masara, idan masara ce, za a ga kwansonta ya cika, ya nuna sosai. Idan aka ɓare ta, za ku ganta da idonta ko ta ina ta cika, ta riƙa. So tun daga nan ake fara tantance iri. A ciki za ku ga ana bi ana tsintsinto irin wannan wanda suka riƙa, suka riƙa sosai ɗin nan. So su ne ake tantance su a matakin iri na shuka. A dukkan kowane irin nau'i na irin na tsirrai, akwai nashi ta hanyoyin da ake samar da shi, ake samar da irinsa. Kaman misali masara, dawa, gero, gyaɗa, kowanne akwai hanyoyin da ake bi ake tantance irinsa, ake tace irinsa. Haka kazalika nau'in su kayan lambu, su tumatur, tattasai, attarugu da wasu abubuwa, suma akwai hanyoyi da ake bi ake gane wanda suke da quality na iri wanda za a iya shuka su nan gaba.
To yadda tattaunawar tamu ta kasance da Malam Tasi'u Idris kenan a cikin rahotonmu na Ko Kun San. Saudat Idris Abdullahi mai harsashi a labaran Himma.
To madalla, an gaida Saudat Idris Abdullahi mai harsashi da wannan rahoto. Labaran safen na zo muku ne daga nan Himma Rediyo, alfaharin manoma, mai yaɗa shirye-shiryen ta kan mita 91.1 a zangon FM. Za ku iya bibiyar mu ta intanet, wato www.himmaradiotv.com, ko kuma shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, Telegram da sunan Himma Rediyo 91.1 zangon FM. Ku dakace mu. To madalla, kashi na farkon labaran kuka saurara, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗaura. Ƙungiyar 'yan kasuwa da masana'antu ta Abuja tare da haɗin gwiwa da Autodesk Nigeria Limited da masu ruwa da tsaki sun ƙaddamar da shirin baje kolin Farm Food and Allied Technologies Expo 2024. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masana'antu ta Abuja, Emeka Olululi, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis. Oluwale ya bayyana cewa taron ƙudurin na da shirin na da nufin kawo sauyi kan sabbin fasahohin aikin gona da ƙarfafa haɗin gwiwa, musamman tsakanin Najeriya da ƙasar Sin. An fara bikin baje kolin na kwanaki 3 ne a Abuja, wanda zai ɗauki nauyin mahalarta daga ƙasashe 76, wanda zai ƙunshi masu baje koli sama da 500 da manazarta 500,000 da ake sa ran za su halarci taron. Ya ƙara da cewa bikin baje kolin na Farmface ya yi alƙawarin kafa dandali mara misaltuwa domin baje kolin fasahohi, sarrafa kayan amfanin gona da sarrafa abinci. Yayin da ɓangaren noma yake ci gaba da zama muhimmiyar gudunmawa ga tattalin arzikin Najeriya baki ɗaya, ƙungiyar 'yan kasuwa ta Abuja ta jaddada ƙudurinta na tallafawa masu ruwa da tsaki a harkar noman.
A nan kuma ƙungiyar masu ƙananan sana'o'i ta mata ta Najeriya SWOFON reshen jihar Ebonyi ta bayyana jinkirin da ake samu wajen fitar da kayayyakin amfanin gona daga gwamnati da rashin samun lamuni na amfanin gona da ƙarancin wuraren ajiya da sauransu, waɗanda ke haifar da ƙarancin abinci a faɗin ƙasar nan. Mata manoman sun bayyana hakan ne a Abakaliki, babban birnin jihar Ebonyi, a wajen taron masu ruwa da tsaki na kwana ɗaya da baje kolin kayayyakin amfanin gona a wani ɓangare na bikin Ranar Abinci ta Duniya da shekarar 2024 a jihar. Chinyere Agafori, jami'ar hulɗa da jama'a ta SWOFON na jihar, da Inani Abimi sun bayyana sauyin yanayi, rashin tsaro a gonaki, cikar filaye da kuma tsangwama na siyasa da ba su dace ba, waɗanda kuma ke kawo cikas ga samar da wadatar abinci a ƙasar. Sai dai sun yi kira ga gwamnati da ta magance ƙalubalen da ake fuskanta na ceto ƙasar nan daga yunwar da wahalhalun da ba a taɓa gani ba. A nan kuma gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya amince da ɗaukar malaman gona da likitocin dabbobi tare da kafa cibiyoyin sabbi na model a dukkan shiyar jihar. Makinde ya bayyana hakan ne a wajen buɗe taron baje kolin koriyan yaɗa labarai na jihar Oyo na shekarar 2024 a Ile Akinde a ranar Laraba da ta gabata. Gwamnan ya samu wakilcin kwamishinan noma Olusanmi Oluyani, ya yaba da shirin na hukumar ta BOSA, inda ya bayyana cewa zai taimaka matuƙa wajen taimakawa manoman jihar. Makinde, yayin da yake nanata ƙudurin gwamnatinsa na bunƙasa harkar noma, ya bayyana cewa a watannin da suka gabata gwamnatinsa ta raba shuka tare da samar da alluran rigakafi kyauta ga manoman dabbobi. Ya ƙara da cewa gwamnatinsa ta taimaka wa masu kiwon kaji da kifi kilo 1.2 da kuma sandar rogo guda 100, wato guda 5,000. Gwamnan ya ci gaba da cewa gwamnatinsa ta ɓullo da tallafin tiraktoci kashi 50 wanda ya taimaka wajen noma sama da eka 6 a faɗin jihar. Dangane da batun tsaro, gwamnan ya kawar da fargabar da manoma ke da shi na hare-haren da ake zargin makiyaya ne, inda ya bayyana cewa zai haɗa hannu da masu kula da gandun daji 480 domin kawo ƙarshen hare-haren. Da haka kuma labaran safiyar na wannan lokaci ya kammala, sai dai kafin mu sallama ga maimaicin muhimman kanun labaran da kuka rigaya kuka ji. Kun ji cewa ƙungiyar ba da agajin gaggawa ta jihar Kano ta haɗa hannu da Majalisar Ɗinkin Duniya domin yaƙi da fatara. Gwamnatin jihar Legas za ta raba tallafin naira miliyan 100 domin bunƙasar masu ƙaramin ƙarfi a harkar noma. Ƙungiyar masu ƙananan sana'o'i ta mata ta Najeriya ta bayyana jinkirin da ake samu wajen fitar da kayayyakin amfanin gona. Haka kuma kun ji mu ɗauke da rahoton kun san. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Himma Rediyo alfaharin manoma mai yaɗa shirye-shiryenta akan mita 91.1 a zangon FM. Sunusi Abdulrahman ɗan Talata Fage ne sadan da ku a shafukanmu na sada zumunta. Sunana Zainab Adam Yusuf da na karanto labaran nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Himma Rediyo alfaharin manoma kan mita 91.1 a zangon FM da ke birnin Kano.